Chadi, ƙarfe 6 agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 22 da kuma 25.
Bashir Ibrahim Idris.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shirin. Ga kanun labaran duniya. 'Yan bindiga a Najeriya sun hallaka mutane akalla 11 a jihar Benue. Yau ake buɗe taron shugabannin kamfanoni da manyan 'yan kasuwan Afirka a birnin Abidjan. Ƙawancen jam'iyyun da shugaba Faransa Emmanuel Macron ke jagoranci na fuskantar turjiya wajen zaɓen 'yan majalisu. Yanzu kuma ga labaran dalla-dalla. Akalla mutane 11 ne aka tabbatar da mutuwarsu bayan wani ƙazamin hari da 'yan bindiga suka kai a jihar Benue da ke Najeriya. Tuni 'yan sanda suka ce sun kaddamar da bincike. Abubakar Isa Ɗandago na ɗauke da ƙarin bayani.
Majiyoyi daga yankin dai sun ce maharan sun kaddamar da farmakin ne da misalin ƙarfe 4 na safiyar Lahadi, inda suka buɗe wuta kan mai uwa da wabi. Kana daga bisani kuma suka banka wuta ga gidajen jama'a. A cewar shugaban Udu da kanta ta karɓi gawarwaki uku a sakatariyar karamar hukumar, yayin da aka gano ƙarin wasu shida a ƙauyen Igama. Dukkanin waɗanda aka halaka dai matasa ne, yayin da wasu ganau suka ce maharan sun yi sassauci ga tsaffi da yara. Kawo lokacin haɗa wannan rahoto dai, rundunar Benue na ci gaba da tattara bayanai game da lamarin, tare kuma da ƙaddamar da laliban waɗannan mahara. A cewar kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Katarina Anene.
Wasu 'yan bindiga a Najeriya sun kwashe akalla mutane 50 da suka halarci bikin aure a Sokoto lokacin da suke komawa Gusau ta jihar Zamfara a ƙarshen makon da ya gabata. Shaidun gani da ido sun ce da yammacin Asabar ne 'yan bindigar suka tare hanyar lokacin da masu bikin ke komawa gida. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da wasu 'yan bindigar suka kai samamai ƙauyen Ɗan Gulbi da maƙotansa. Ga abin da wani mazaunin yankin ya shaida mana.
Yanzu halin da muke ciki yanzu nan ne tsakanin Ɗan Gulbi da Ɗan Kurmi, duka ƙauyukan mu gaba ɗaya babu ƙauyen da yake cikin kwanciyar hankali wallahi. Yanzu haka yau ɗin nan da Burmukai da Ɗan Tsumawa da Ɗan Ma'aji duka sun zo wuraren da muke gani sun ɗan ɗara mu girma, sun zo duka sun yaya abin da suke da su. Mu nan ne yanzu haka muna cikin daji kwakwance mun laɗe, ba mu san abin da daren zai mana ba. Duk wata hanya wadda an kasan za a bi, don Allah a taimaka mana da addu'o'i, sannan da kira ga gwamnati ta ankara ta zo duk inda matsalar ga take, don Allah da Annabi a yi maganin ta don Allah, domin a duk hanyar da za a yi a bi, don Allah a ba mu dama mutane su nemi abin da za su ci, tunda yanzu in ba a yi noman gaba mun ba mu san inda za mu saka mu babu dai wani abu wanda gwamnati ke taimaka mana da.
Wani mazaunin Ɗan Gulbi kenan. Idan kun biyo mu gaba kaɗan za ku ji cikakken hirar da muka yi da shi. To, shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana cewar gwamnatinsa na iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin ta kawo ƙarshen ayyukan ta'addancin da suka addabi ƙasar, domin ganin an gudanar da zaɓe mai zuwa cikin kwanciyar hankali. Buhari da ke jawabi ga 'yan Najeriya saboda bikin ranar dimokuraɗiyyar 12 ga watan Yuni, ya ce kullum a cikin tashin hankali yake dangane da 'yan uwa da iyalan waɗanda suka fuskanci ayyukan ta'addanci ko kuma aka yi garkuwa da su. Buhari ya ce shi da hukumomin ƙasar na iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin sun kuɓutar da 'yan ƙasar maza da mata domin ganin sun zauna cikin kwanciyar hankali. Wani harin 'yan bindiga a ƙasar Mali ya sanadiyar hallaka jami'an kwastam guda biyu da fararen hula guda shida a wurin binciken ababen hawa da ke Kotiyala. Majiyar sojin ƙasar da kuma na mazauna yankin sun ce su ma maharan ba su kwashi da daɗi ba, domin kuwa an hallaka da dama daga cikinsu. Waɗannan labarai na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. A yau Litinin ake buɗe taron shekara-shekara da ke haɗa shugabannin kamfanoni da masu masana'antu daga sassa daban-daban na Afirka a birnin Abidjan da ke ƙasar Cote d'Ivoire. Taron, wanda ake kira Africa Chief Executive Forum, shine mafi girma da ke haɗa shugabannin kamfanonin na masu zaman kansu. Abdulkarim Ibrahim Shikal na ɗauke da rahoto.
Taron na bana dai na samun halartar shugabannin kamfanoni da masana'antu sama da 800 daga ƙasashe 70 mafi yawan na Afirka, sai kuma wasu daga sauran sassa na duniya.
Baya ga 'yan kasuwa daga fannoni daban-daban, taron na yini biyu, kamar dai yadda jadawalinsa ke nunawa, zai kuma samu halartar shugabannin ƙasashe da na gwamnatoci da dama daga Afirka da suka hada da shugaban Cote d'Ivoire Alassane Ouattara mai masaukin baki, Macky Sall shugaban Senegal kuma shugaban tarayyar Afirka, da kuma shugaban Ghana Nana Akufo-Addo da ke matsayin shugaban ƙungiyar ECOWAS. Sauran muhimman baki da ake dakonsu a wannan taro da ke da manufar haɓaka kasuwanci da saka jari a Afirka sun haɗa da Muhammadu Bazoum, shugaban jamhuriyar Nijar, da kuma mataimakin shugaban Najeriya Farfesa Yemi Osinbajo. An dai gayyato masana da dama ta fannin tattalin arziki, musamman daga Bankin Duniya, Bankin Raya Ƙasashen Afirka da sauran cibiyoyi na kuɗaɗe, don gabatar da jawabai da ke fayyace irin damarmakin da ke akwai wajen gudanar da kasuwanci cikin sauƙi a Afirka, tare da yin tsokaci dangane da irin ƙalubalen da ake fuskanta sakamakon matsaloli na yau da kullum da ke faruwa a duniya. Abdulkarim Ibrahim Shikal, Abidjan, RFI.
Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta sake zargin ƙasar Rwanda dangane da wani hari da mayaƙan ƙungiyar M23 suka kai kusa da iyakar Bunagana da ke yankin gabashin ƙasar, inda aka kwashe yini guda ana fafatawa, abin da ya sanadiyar kashe sojoji guda biyu. Congo ta daɗe tana zargin cewar M23 na samun goyon bayan gwamnatin Rwanda. Masu fafutukar wajen nuna adawa da manufofin gwamnatin Burtaniya na tura bakin haure zuwa Rwanda domin tantance su, sun ce a yau Litinin za su shigar da ƙara a kotun ɗaukar ƙara. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
Hakan na zuwa ne bayan da babbar kotun ƙasar ta ce jirgin farko ɗauke da masu neman mafaka daga Birtaniya zai tafi Rwanda. Kimanin mutane 31 ne ake sa ran ɗauko su a ranar Talatan nan, tare da sa ran ƙarin wasu a nan gaba. Sai dai masu fafutukar da suka shigar da ƙara ta farko a babbar kotun sun ce sun damu matuƙa da jin adadin mutanen da aka shirya tilastawa maida su gida, don haka suke ƙoƙarin hana tashin jirgin na farko. Da yake magana a babbar kotun a ranar Juma'a, mai shari'a Sweep ya ce bai yi la'akari da akwai wata hujja da za ta sanya a ƙi kula da masu neman mafakar ba. Sai dai ya ce za a sake nazarin shari'ar, inda babbar kotun za ta saurari ɗaukaka ƙarar manufa.
Hukumomin ƙasar Sudan sun ce dubban raguna ne suka nutse a mashigin teku bayan jirgin da suke ciki ya samu matsala kan hanyarsu ta zuwa Saudi Arabia domin kaiwa maniyata aikin hajjin bana abin hadaya. Wani babban jami'in tashar jiragen ruwan Sudan ya ce jirgin ya nutse ne da safiyar jiya lokacin da yake ɗauke da raguna 15,800. Waɗannan labarai na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Sakamakon zaɓen 'yan majalisun Faransa ya nuna cewar ƙawancen jam'iyyun shugaba Emmanuel Macron na fuskantar barazana. Nupes baya. Zainab Ibrahim na ɗauke da ƙarin bayani.
Sakamakon zaɓen 'yan majalisun zagaye na farko da aka gudanar ya nuna cewar ana tafiya kafada da kafada tsakanin ƙawancen shugaba Emmanuel Macron da na Nupes, ganin yadda kowane ɓangare ya samu akalla tsakanin kashi 295 da ake da su a majalisar bayan zaɓen da za a yi a ranar Lahadi mai zuwa ko kuma ƙasa da haka. Firaministan ƙasar Elizabeth Borne ta ce suna da aiki tukuru a gabansu wajen sake yaƙin neman zaɓe da kuma janyo hankalin jama'a domin ganin sun samu rinjaye da suke buƙata. Nupes, wanda sabon ƙawance ne da aka kafa da ya ƙunshi ɓangarori daban-daban, na iya samun tsakanin kujeru 150 zuwa 220, abin da zai ba su ƙarfin faɗa a ji a majalisa.
Wani bincike ya bayyana cewa Rasha ta ci ribar euro biliyan 98 daga man da take sayarwa a ƙasashen duniya a cikin kwanaki 100 da aka kwashe ana yaƙin Ukraine, kuma akasarin man an kai shi ƙasashen Turai ne. Rahoton binciken da cibiyar binciken makamashi ta Kriya da ke Finland ta gudanar ta ce lokacin da aka kaddamar da wannan yaƙi, ƙasashen duniya sun yi ta tsokaci dangane da sanya wa Rasha takunkumi domin hana ta sai da man. A farkon wannan watan, ƙungiyar ƙasashen Turai ta amince da shirin katse sayan mai daga Rasha, wanda nahiyar ta dogara a kai, duk da yake ƙungiyar na shirin rage cinikin iskar gas na kashi 2/3 akan yadda ta saba saya daga ƙasar. Karfe 7:10.
Sai kuma labarin wasanni tare da Ahmad Abba.
Barka da asuba, Bashir Ibrahim Idris.
Barka ka.
To, Benfica ta sanar da sai da ɗan wasanta Darwin Nunes ɗan asalin Uruguay ga ƙungiyar Liverpool kan kuɗi euro miliyan 100. Nunes mai shekaru 22 dai ya jefa kullaye 34 a wasa 41 da ya doka wa Benfica a kakar da ta gabata. Har wa yau dan wasan shine ya jefa wa ita kanta Liverpool ɗin ƙwallo biyu a raga a haɗuwar da suka yi da Benfica ɗin a gasar zakarun Turai da ta gabata. Ana dai ganin azabar da ɗan wasan ya gana wa Liverpool ɗin ne yayin wancan haɗuwa ya sanya ta wato dagewa don ganin ta ɗauke shi. Dama dai tun a wancan lokaci an jiyo mai horas da Liverpool ɗin Jurgen Klopp na yabawa ɗan wasan, yana mai yaba masa da yana mai bayyana shi a matsayin ɗan wasa mai ƙarfi da sauri da kuma dabarar zura ƙwallo a raga. To, ƙungiyar PSG na ƙasar Faransa na gab da cimma yarjejeniya da Zinedine Zidane a matsayin sabon kocinta da zai maye gurbin Mauricio Pochettino. A cewar gidan rediyon Europe N, ƙungiyar na kan tattaunawa ne domin tsohon kocin na Real Madrid mai shekaru 49 ya koma PSG kafin sabuwar kakarar wasanni. Da kamfanin dillancin labaran ya fiye tuntuɓe majiyar PSG da ya take amincewa da ko ta musunta wannan rahoton ne. Pochettino dai yana da sauran shekara guda kan kwantiraginsa da PSG, kuma ya jagoranci ƙungiyar da Qatar ke marawa baya a samun nasara a gasar League N a kakar da ta karkare da wasu kakanni da a baya. To amma Real Madrid din ta fitar da su daga gasar zakarun Turai a zagaye na 'yan 16. Masu kulub din na Qatar na da burin lashe gasar cin kofin ƙwallon kafa na Turai, kuma Zidane ya jagoranci ƙungiyar ta Spain ta lashe kofin kaka uku a jere tsakanin 2016 zuwa 2018. To, Juventus na da ƙwarin gwiwa cewa za ta ɗauki Paul Pogba kyauta daga Manchester United, inda ɗan wasan na Faransa zai kulla yarjejeniyar shekaru 4 da tsohuwar ƙungiyar tasa. Chelsea ma ta kusa kammala cinikin matashin mai tsaron raga ɗan Amurka Gabriel Slonina mai shekaru 18 daga Chicago Fire, bayan da ƙungiyar tasu ta ki tayin euro miliyan 10 da Real Madrid ta yi kan wannan mai tsaron ragar.
To an gaishe ka, Ahmad.
Madalla.
To kamar yadda watakila kuka ji a cikin labaran duniya, 'yan bindiga a Najeriya sun kwashe akalla mutane 50 da suka halarci bikin aure a Sokoto lokacin da suke koma Gusau ta jihar Zamfara. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da wasu 'yan bindigar suka kai samame ƙauyen Ɗan Gulbi da maƙotansa. Ga abin da wani mazaunin yankin ya shaida mana.
Yanzu halin da muke ciki yanzu nan ne tsakanin Ɗan Gulbi da Ɗan Kurmi, duka ƙauyukan mu gaba ɗaya babu ƙauyen da yake cikin kwanciyar hankali wallahi. Yanzu haka yau ɗin nan da Burmukai da Ɗan Tsumawa da Ɗan Ma'aji duka sun zo wuraren da muke gani sun ɗan tsara mu girma, sun zo duka sun yaya abin da suke da su. Mu nan ne yanzu haka muna cikin daji kwakwance mun laɓe, ba mu san abin da daren zai mana ba.
To ina maganar jami'an tsaron da ke yankin ku?
To wallahi tallahi ba su zuwa, babu wani aiki da suke illa kawai suna kwakwance cikin gundumomin, aikin komi ba su.
Ina gaskiyar cewar waɗannan 'yan bindiga na sanya muku haraji?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ina gaya ma babu ƙauyen da ba su azama kuɗi ba, daga inda suka azama miliyan 5, inda suka azama miliyan 10, kuma ko ina dole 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 an ɗauki kuɗi an ba su, kuma ga jami'an tsaro kuma sun san da abin ga. Mu shine muka ta tunanin cewa shin wai ko ƙasa ga gaba ɗaya an riga ne babu wata hukuma, an riga an sallama wa Fulanin nan sun mallake abin da sun ga dama shi za su yi. Wallahi tallahi kuɗi babu ƙauyen da ba su azama kuɗi, kuma dole an ɗauka an ba su, hatta da hilkwata mana na gundumomi wallahi suna azama kuɗi kuma ɗauka ake ana bada, amma wallahi tallahi babu wani abu wanda jami'an tsaro ke yi.
To ina wakilan da kuka zaɓa? Anya sun san halin da kuke ciki?
Wallahi to mu ba mu sani ba wallahi ranka daɗe, tun da mu dai muna karkara zaune, wallahi ba mu sani ba, sun sani ba su sani ba, mu dai babu wani amfani wanda suke muna tsakani da Allah, babu shi. Tun daga iyayen ƙasashen da muke da su da waɗansu 'yan siyasa da ni wallahi mu ba mu ga amfanin su ba ƙasar nan tsakani da Allah, ba mu ma san akwai gwamnatin ƙasar nan ba. Magana ta gaskiya, saboda halin da muke ciki billahi la ilaha illa huwa ya kai intaha. Babu wani yanzu haka wurare wanda duk wuraren da duk ƙauyukan ga babu inda ba a zama kuɗi ba an ka biya, kuma noman Sai sun nuna ma inda za ka je kai noma.
Su ɓarayin?
Eh, su fa. Wato
Wato ba ko ina ma ake noma ba kenan.
Wallahi noma, wallahi tallahi da kayi tazarar da take kilomita 1 da gari, wallahi tallahi suna ɗauke su sai ka daji su ɗaure. Sai an ba su kuɗi, ko kuma yanzu su ɗauki mutum su ce ga abin da suke so a kawo masa, idan ba a kawo masa ba kuma su kashe mutum ko kuma su mai mugu mugun wulaƙanci.
Yanzu a taƙaice menene buƙatar ku?
Gaskiya mu abin da muke so gwamnati ta tashi tsaye ta nuna ma mutanen nan, to ba fa gwamnati ba ne. Yanzu idan kana son ka bilahi lazi babu wani mutum wanda yake da eki, amma ni ina tabbatar ma da cewa tsakani da Allah da Annabi makami wanda eki wannan 47 babu wani ɗan bafulatinin da yake ƙasar nan wanda bai da ita. Abin mu muna mamaki shi yadda ƙasar ga ta koma haka. Mun kiran mu in dai akwai hanyar bi, don Allah don Annabi a taimaka mana a yi kira ga gwamnati ta zo duk inda daji yake ƙasar ga, duk inda daji yake ƙasar daga a yamuce shi, makaman nan da suke hannun mutanen ga, don Allah don Annabi nan a samu mahita. In dai ba wannan an ce wallahi babu wani abu wanda za a yi, tun da jami'an tsaron da muke da sunan wallahi aikin komai ba su ma da amfani da ƙasar nan. Ubangiji Allah ya ɗauke mana gwamnati da muke cikin ta don alfarma Annabi da Alƙur'ani, ku taimaka mana don Allah. Duk wata hanya wadda an kasan za a bi, don Allah a taimaka mana da addu'o'i, sannan da kira ga gwamnati ta ankara ta zo duk inda matsalar ga take, don Allah da Annabi a yi maganin ta don Allah, domin a duk hanyar da za a yi a bi don Allah a ba mu dama mutane su nemi abin da za su ci, tunda yanzu in ba a yi noman gaba mun ba mu san inda za mu saka mu babu dai wani abu wanda gwamnati ke taimaka mana wanga shi ne fatan mu, shi muke buƙata don Allah don Annabi. Idan akwai wani taimako wanda za ku iya yi mana, don Allah ku taimaka mana.
Wani mazaunin ɗan gulbi kenan da ya gudu zuwa jeji a tattaunawar da muka yi da shi bayan an kai musu hari.
Canal Plus na da shekara 30.